جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
Yan uwa, a yau Juma'a 15 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 10 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da bayani game da hanyoyin da ya kamata a bibiye su idan ana so Allah Maɗaukakin sarki ya saurari addu'ar mu, sannan kuma ya karɓa mana, ya jawo mana amfanin da muka roƙa ya kawo mana, ya tunkuɗe mana dukkan cuta da muka roƙi ya tunkuɗe mana, ya tsare mu ya kare mu daga gare su. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai daga cikin waɗannan hanyoyi da ya kamata musulmi ya bibiye su a lokacin da yake yin addu'a domin neman biyan wata buƙata cikin bukatunsa, na jawo amfani ko na tunkuɗe cuta, musamman a wannan hali da yanayi da muke ciki, na yanayi na firgici da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, na ɗaukewa da taɓarɓarewan al'amarin tsaro, da taɓarɓarewan yanayi na tattalin arziki da ƙuncin rayuwa. Muna buƙatar mu ta addu'a, kuma muna buƙatar mu bi dukkan hanya da za mu bi don Allah Maɗaukakin sarki ya saurari addu'ar mu kuma ya biya mana buƙatunmu. Daga cikin hanyoyin da idan aka bi su sannan aka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, to Allah yana sauraron addu'a ɗin kuma yana biyan buƙata. To akwai yin tawassuli a lokacin da ake roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, al'amarin tawassuli al'amari ne da aka samu saɓani a ciki tsakanin mazuwa gaskiya da kuma waɗanda suka kauce wa gaskiya. Allah ka tsare mu. Idan an ce tawassuli, to a larabci masdari ne na tawassala ya tawassalu. Abinda ake nufi da shi shine ya riƙi wani tsani wanda zai isar da shi zuwa ga abin da yake nema. Asalin tawassuli shine neman hanyar da za a bi domin a isa zuwa ga abin buƙata. Kuma wannan tawassuli din ya kasu kashi biyu a wurin malaman musulunci. Akwai tawassuli shar'antacce, akwai tawassuli mai kyau ingantacce wanda yake samun goyon baya daga nassoshi na Alƙur'ani mai girma da nassoshi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu. Wannan tawassuli idan mutum yayi, to yana da ladan tawassuli din, kuma ana sa ran Allah madaukakin sarki ya saurari addu'arsa, ya kuma biya masa bukatarsa, ya kai shi zuwa ga abin da yake nema. Wannan nau'i na tawassuli shar'antacce a shari'ar musulunci nau'uka ne masu yawa. Daga cikin waɗannan nau'uka ɗin akwai yin tawassuli da sunayen Allah Maɗaukakin sarki kyawawa. Wannan kuma yana ɗaukar fuska biyu. Fuska ta farko, mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah a dunkulensu gaba ɗayansu. Misali akan wannan, misalin abin da ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da addu'a da idan aka yi ta damuwa za ta gushe, baƙin ciki za ta kauce. Annabi ya karantar da wannan, ya ce ka ce, ya Allah, lallai ni bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka, goshina yana hannunka, al'amarina gaba ɗaya yana hannunka, kai ke gudanar da shi yadda ka ga dama. Ba ni da ta cewa, ba ni da wani zaɓi sai abin da ka ƙaddara min, ka kuma yarda ka amince ya faru gare ni. Shine nasiyati biyadi, madin fiya hukmu, hukuncin ka zartacce ne a kaina, kuma dukkan abin da ka yanke a kaina na wani hukunci, to na yi imani cewa wannan adalci ne. Ina roƙonka da dukkan wani suna naka wanda ka kira kanka da wannan suna, ko ka saukar da shi a cikin wani littafi cikin littattafanka da ka saukar ga annabawanka da manzanninka, ko ka sanar da wannan suna zuwa ga wani bawa cikin bayinka, annabawa ko manzanni, ko kuma mala'ika cikin mala'iku, ko kuma wani suna naka wanda kake ɓanta da saninsa a ilimin gaibi da ke wurinka, ka sanya Alƙur'ani ya zan farin cikin zuciyata.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da wannan, ya karantar a riƙa yin tawassuli da sunayen Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗayansu. Ku ji yadda ya ce, ina yin roƙonka da dukkan wani suna naka wanda ka kira kanka da wannan suna, ka saukar da shi a littafinka cikin littafanka, ko kuma ka sanar da wani bawa cikin bayinka annabawa da manzanni ko mala'iku, ko kuma a'a ka keɓanta da sanin irin wannan suna a ilimin gaibi da ke wurinka. Kaga wannan sunayen Allah kenan gaba ɗaya. Sunayen Allah akwai waɗanda ya saukar a littafinsa, akwai waɗanda ya sanar da annabawa da manzanninsa, su kuma suka ambace shi da su, suka kira shi da su. Akwai waɗanda ya keɓanci kansa da saninsu, babu ma wanda ya san su sai shi. Sai ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani suna daga cikin irin waɗannan, wani salo na yabo daga cikin irin waɗannan, wanda Annabi zai yi wa Allah kirari da yabo da shi bayan ya yi sujada a gaban al'arshi yana roƙon ash-shafa'atul uzma. Ya ku ƴan uwa muminai, wannan tawassuli ne mai kyau. Idan zaka roƙi Allah, ka haɗa shi da sunayen shi gaba ɗaya. Wajahi na biyu a wannan fuskar shine ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wani suna cikin sunayensa da ya dace da irin buƙata cikin bukatunka, ka keɓanta wannan suna, ka kira Allah da shi, sannan ka roƙi buƙatar da ta dace da irin wannan suna. Wannan ma daidai ne kuma ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya zo yana roƙon Annabi, yana tambayansa sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da shi wata addu'a da zai riƙa yi a cikin sallarsa. Sai ce da shi, ka ce, ya Allah, lallai ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, kuma ba wanda yake iya gafaran zunubai sai kai kai kadai, ka gafarta min wata irin gafara ta musamman daga wurinka, sannan ka ji kaina, kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kun ga a nan da yake roƙon da addu'ar ta shafi neman gafara da rahama, sai Annabi ya ce mishi, ka ce innaka antal ghafurur rahimu. Al-ghafuru sunaye ne cikin sunayen Allah wanda ya ƙunshi sifa ta gafara. Ar-rahimu suna ne cikin sunayen Allah wanda ya ƙunshi sifa ta jin kai da rahama. Wannan ma ya inganta. Neman gafara da neman rahama daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, idan bawa zai yi tawassuli da sifarsa ko da sunar Allah ta Al-Ghafuru, da sunan Allah na Al-Ghafuru, da sunan Allah na Ar-Rahimu, wannan daidai ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Abubakar, ka ce innaka antal ghafurur rahim. Wannan nau'i na tawassuli yana shiga cikin ƙarƙashin faɗin ayar Allah Maɗaukakin sarki, aya ta 180 a cikin suratul A'rafi, da Allah yake cewa Allah yana da sunaye mafiya kyawun sunaye. In kun tashi yin addu'a da roƙo, to ku roƙi Allah, ku yi addu'ar ku da irin waɗannan sunaye ɗin, wanda waɗannan sunaye ne masu yawa kamar yadda muka ji. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, nau'i na biyu cikin nau'ukan aikin tawassuli wanda yake shar'antacce a addinin musulunci, a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai yin tawassuli da sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ma kamar tawassuli da suna cikin sunayen Allah ne. Za ka iya yin tawassuli ga Allah Maɗaukakin sarki da ɗaukacin sifofinsa gaba ɗaya, kamar yadda so da yawa a cikin addu'o'inmu mukan roƙi Allah muna cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawun sunaye da sifofinka mafiya ɗaukakan su sifofi, ka biya mana buƙatunmu iri kaza da kaza. Wannan halartacce ne. Fuska ta biyu a wannan, ka ware wata sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki da ta dace da irin buƙata cikin bukatu da kake so ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka. Ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yake cewa lokacin da yake karantar da yadda mutum zai yi idan rayuwa ta yi masa kunci, ya ce ka ce, ya Allah Ubangijinmu, na haɗa ka da iliminka na gaibi da kuma ikonka akan dukkan halitta, ka raya ni idan ka san cewa rayuwar ita ce alkhairi gare ni, kuma ka karɓi rayuwata idan ka san cewa mutuwar ita ce alkhairi gare ni. Al-Imamu Nasa'i da al-Imamu Ahmad suka ruwaito wannan hadisi Daga hadisin Ammar dan Yasir, Allah ya kara musu yarda. Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Idan muka kalli wannan hadisi, za mu ga cewa tawassuli ne aka yi da suna zuwa ga Allah madaukakin sarki da sifofi cikin sifofin Allah. Akwai sifa ta ilimi, akwai sifa ta iko da kudura, bi ilmikal ghaibi wa qudratika alal khalqi. Waɗannan sun dace da irin abin da mutum yake roƙa, domin kai baka san menene zai faru gobe ba. Idan yau duniyar ta maka kunci, baka san me zai faru gobe ba, Allah ya sani, bi ilmikal ghaibi. Kuma kai baka da ikon canza kaddararka, Allah shine mai iko akan dukkan komai, bi wa qudratika alal khalqi, ikonka da damanka akan dukkan halittu. Ka raya ni idan rayuwar ita ce alkhairi gare ni, ko ka karɓi rayuwata idan mutuwar ita ce alkhairi a gare ni. Ya ku ƴan uwa muminai, nau'i na uku daga cikin nau'uka na tawassuli wanda yake shar'antacce a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutum ya tawassuli zuwa ga Allah kafin ya roki Allah, ya tawassulin nan da imani da yayi da Allah madaukakin sarki, da imani da yayi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai ayoyi da suka tabbatar da wannan. Idan muka bibi suratu Ali Imran, musamman ƙarshen sura daga aya ta 190 har zuwa aya ta 191, za mu ga inda Allah yake bayanin haka. Lallai cikin halitta na sammai da ƙasa da sassaɓawa da cancanzawan dare da yini akwai ayoyi ga mutane masu hankali, waɗanda suke tuna Allah, suke ambatonsa a tsaye ko a zaune ko a cingide, suna cewa ya Ubangijinmu, baka halicci waɗannan kawai dan wasa ba, ya Ubangijinmu ka tsare mu daga azabar wuta. Har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya Ubangijinmu, lallai mu mun ji mai kira ya zo yana kira ga ai imani da kai, kuma mun yi imani din. Ya Ubangijinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana dukkan miyagun ayyukanmu, sannan ka karɓi rayuwarmu tare da bayinka nagartattu, bayinka mutanen kirki. A nan wurin tawassuli ne Allah yake umarni a yi da shi, a yi shi da imani da muka yi cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya kankare mana ayyukanmu miyagu, ya kuma karɓi rayuwarmu tare da abrar, nagartattun bayi. Nau'in tawassuli na huɗu, ya ku bayin Allah masu albarka, cikin nau'ukan tawassuli waɗanda suke shar'antattu a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutum ya tawassuli da wani aiki nasa cikin ayyuka nagari da ya aiwatar, ya gabatar a wannan rayuwa tasa. Idan muka bibiyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai dalilai akan wannan. Haka in muka bibiyi ayoyin Alqur'ani, na daga ciki hadisin da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim ma suka ruwaito, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari, yake ba da bayanin wasu mutum guda uku da suka fita suka je nemo itace, har dare ya musu, ga hadari ya taso, ba za su iya komawa gida ba, sai suka shiga kogon dutse domin su fake su kwana a nan, in gari ya waye sai su karasa gida. Ana cikin haka, suna cikin kogon, sai wani babban dutse ya gangaro ya rufe ƙofar kogon, ba za su iya ture shi ba, ba za su iya sakudawa su fito daga cikin kogon ba. A ƙarshe suka yi ittifaki ba abin da zai ƙwace su sai idan su yi tawassuli da wani aiki nagari cikin ayyuka nagari da suka gabatar a rayuwarsu. Ɗaya ya tashi ya roƙi Allah, ya yi tawassuli da aikinsa nagari da ya yi na biyayya ga iyayensa. Na biyun ya tashi ya yi tawassuli da aiki nagari da ya yi na kamewa da kamun kai da kawar da tunani da sha'awarsa daga fadawa cikin barna ta zina a daidai lokacin da ya samu dama na ya aikata wannan alfashan. Na uku da ya miƙe sai ya tawassuli zuwa ga Allah madaukakin sarki da rukun amanansa na ɗan aikinsa, ɗan kwadagonsa da ya tafi ya bar masa amanarsa. Wannan hadisi ne sananne a gare mu gaba ɗaya. Da suka yi wannan, kowa ya tawassuli, a ƙarshe yakan ce ya Allah, in na yi wannan dan neman yardanka, ka yaye mana damuwa da halin da muke ciki. Sai dutsen ya matsa. Na ukun da ya faɗi haka, sai dutsen ya ƙara matsawa, suka fito suka tafi abinsu. Sun yi tawassuli da ayyukansu na gari da suka gabatar a rayuwarsu ta duniya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ji addu'arsu, ya kuma yaye musu damuwarsu, ya biya musu irin bukatunsu. Ya ku ƴan uwa muminai, irin wannan nau'i na tawassuli na daga cikin nau'uka shar'antattu a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka yi tawassuli da su, Allah yana ji kuma yana karbawa.
Nau'in tawassuli na bakwai daga cikin nau'ukan tawassulai shar'antattu, akwai tawassuli da neman addu'a daga wanda kake mishi zaton shi mutumin kirki ne. Shi kana tsammanin in ya roƙi Allah, Allah zai ji kuma zai karɓa. Idan muka bibiyi rayuwar sahabbai, yardar Allah ta tabbata a gare su, tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga suna yawan roƙon shi ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu buƙata, ko dai buƙata tasu ta gaba ɗaya ko kuma buƙata ta ɗaiɗaikunsu. Na daga ciki hadisi ingantacce da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kan mumbari yana kuduba, wani bawan Allah ya shigo masallaci ya ce, ya ma'aikin Allah, hakika dukiyar mu ta tozarta, iyalinmu sun fada halin yunwa, an ɗauke ruwa, ba ruwan sama, ka roƙi Allah ya shayar da mu ruwan sama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannayensa biyu ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, ka shayar da mu ruwan sama. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya maimaita wannan addu'a sau uku. Bai sauka daga mumbari ba sai da Allah ya haɗa hadari kuma aka fara zuba mamakon ruwa. Annabi ya sauka ne ruwa na gangarowa ta gemunsa. Haka nan aka fita cikin ruwa aka koma gida, aka ɗau satin ana ruwa. Juma'a da ta zagayo aka zo masallaci, wannan mutumin ko wani wanda ba shi ba ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, hakika dukiyarmu ta halaka, sannan gine-ginenmu suna rushewa, a roƙi Allah ya dakatar da ruwan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa mai albarka ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, a kai gefen mu amma ba a kanmu ba, mu ya ishe mu. Ya zan bai nuna wani ɓangare na sama ba, face sai kaga wurin ya dare, ya ɗauke ruwa ɗif daga wurin. Sahabbai ba su fito ba daga wannan masallaci na Juma'a sai da aka ɗauke ruwa a garin Madina, ruwan ya ci gaba da zuba a gefen garin Madina, su kuma suka fito, ga rana ta fito, suka taka suka tafi gidajensu. Kun ga wannan an roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah saboda kusanci da yake da shi ga Allah madaukakin sarki. Ana sa rai idan ya roƙi Allah, Allah zai saurare shi kuma zai biya, kuma ya roƙi Allah, Allah ya biya. Haka wannan buƙata kenan ta kowa da kowa. Haka nan buƙata ta ɗaiɗaikun mutane, an riƙa zuwa ana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu duba hadisin Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin akwai mutum 70,000 daga cikin wannan al'umma da za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba. Aka samu wani sahabi, Ukashatu Ibnu Mihsan al-Ansari, ya miƙe ce, ya ma'aikin Allah, ka roƙi Allah ya sa ina cikin su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kana cikin su. Kun ga nan ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya roƙi Allah wannan buƙata shi tashi ta karan kansa, kuma Annabi ya roƙa. Don haka wannan shar'antacce ne a addinin musulunci, babu laifi idan an yi, domin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin take da irin waɗannan addu'o'i da ake roƙonsa. Haka ma sahabbai sun roƙi waɗanda suke fatan alkhairi a gare su, su sa su a cikin addu'o'insu. Waɗannan suna nan da yawan gaske a cikin littattafai na hadisai da asar, idan mun bibiya za mu gani. Ya ku ƴan uwa masu albarka, waɗannan su ne nau'ukan tawassuli shar'antacce da ya kamata mu riƙa yin shimfiɗa da su, ko kuma mu riƙa rufe addu'ar mu da su, mu tawassuli ga Allah madaukakin sarki da su domin neman biyan bukatunmu da yaye mana dukkan damuwar mu. Bayan haka tawassulin nan ya kasu kashi biyu ne. Mun ji kashi na farko shine shar'antacce, akwai tawassuli wanda yake haramtacce. Allah madaukakin sarki bai saukar da wani dalili ko wani hujja akan ai tawassuli da wannan aiki zuwa ga Allah don neman biyan buƙata ko yayewar wata damuwa ba. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin irin wannan nau'in tawassuli wanda yake haramtacce zai iya zama ma ya raba mutum da addinin musulunci. Mutum ya roƙi wanda yake matacce cewa ya roƙa mishi Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa buƙatarsa. Wanda ya rasu aikin shi ya riga ya yanke. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, aiki da shi zai iya yi wanda zai taimaki kanshi ko ya taimaki waninsa ya yanke, ya ƙare daga wannan lokaci. A don haka babu wani buƙata na kaje shi ka roƙe shi. Idan ka roƙe shi ne shi ya biya maka buƙatar, wannan shirka ce babba. Idan kuma ka roƙe shi ne ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka buƙata, to abin da ba zai iya ba ne ka roƙa. Wannan bid'a ce, haramun ne, Allah madaukakin sarki ya haramta yin haka. Ya ku ƴan uwa masu albarka, wanda ake roƙa ɗin ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, malaman musulunci Masu bibiya da tantancewa da faɗan gaskiya sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa ba a roƙon shi, ba a roƙon shi. Kar ka je ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya biya maka wata buƙata. Ko yana raye shi ba shi ake roƙa ba, akan roƙe shi ne ya roƙi Allah, dan mai bayarwa shine Allah, kuma mai hanawa shine Allah. Sai dai akan yi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan neman biyan buƙata, wannan ya inganta. Amma ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ba mai iya ba da shi sai Allah, kar ka ji mamaki dan an ce kayi shirka, kuma wallahi shirka ce. Domin haƙƙin Allah na Allah ne shi kadai, ba a baiwa kowa, ko da mala'ika ne makusanci, ko da annabi ne manzo cikin manyan manyan manzanni da annabawa cikin ulul azmi minar rusuli, ko da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ne, dan shi ya koyar da addinin kuma a haka ya karantar da shi. Shi ya koyar da addinin kuma a haka ya karantar da shi. Baya yarda a bashi wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah. Musan da wannan ya ku ƴan uwa mu'mini, domin a babin tawassuli wasu kan roƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye, in an yi magana su ce tawassuli suke. To ba roƙonsa ba, ka roƙe shi ya roƙi Allah ma, wannan ya zama gaulanci. Domin kana roƙon wanda ba zai yi maka abin da kake so ba, ba kuma zai iya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma babu wani abu na rage kima ko daraja ko matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan. Wannan shine cikakken tabbatar masa da girma da daraja da kima da martaba da mutunci da Allah madaukakin sarki ya bashi. Ya ku ƴan uwa muminai, mu fahimci wannan da kyau. Ba a roƙon wani wanda ya riga ya bar rayuwar duniya ya mutu domin ya roƙi Allah ya biya buƙata. Dalili akan wannan hadisin nan na Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Wani asari ne, an yi fari a garin Madina lokacin Umar. Da aka tara mutane, Umar ya ce, ya Allah, mun kasance muna yin tawassuli ne da annabinka, ai da addu'ar annabinka ka biya mana buƙata ko ka yaye mana damuwa. Yau kuma za mu yi tawassuli da baffan annabinka. Kenan za mu yi tawassuli da addu'ar baffan annabinka Abbas. Allah ka ji roƙonsa ka biya mana bukatunmu. Abbas tashi. Abbas Ibn Abdul Muttalib ya tashi ya roƙi Allah, kuma Allah ya karɓa ya saukar musu da ruwan sama. Ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan kenan. Daga cikin abin da ba a yin tawassuli da shi akwai jah. Akan ce bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma wannan tawassuli ne haramtacce, domin matsayi da kima da martaba da daraja na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nashi. Allah madaukakin sarki ya bashi, kuma da ya bashi bai ce kai ka roƙe shi da wannan matsayin da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya biya maka buƙata ba. Idan kuma akwai inda dalili ya zo na Ƙur'ani ko sunna ingantacciya da ke kira zuwa ga a roƙi Allah da jahin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to a kawo. Babu jama'a, sai dai kame-kame kawai. Wannan haramun ne. Asali an buɗe ƙofar ne a fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gangaro zuwa ga wasu. Dalilin kenan aka buɗe ƙofar, amma an san cewa ba hujja ba dalili. Ba a yin tawassuli da jahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba musulmi da ke inkarin cewa Annabi yana da jaha a wurin Allah madaukakin sarki, amma jahin Annabi sallallahu alaihi wasallama nashi ne, yana amfanarsa ne ba ya amfane ka ba kai. Idan kana so lallai sai ka yi tawassuli shar'antacce, to kai tawassuli da imaninka da Allah, kai tawassuli da imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka yi imani da shi, kai tawassuli da da'a da biyayya da girmamawa da ƙauna da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama in akwai wannan din a tare da kai game da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kai tawassuli da wannan, to yana cikin babin tawassuli shar'antacce, domin wannan wani aiki ne naka wanda kai kake tawassuli da shi, ko da yana da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙaunarsa, na biyayya gare shi, na girmama shi, na mutunta shi, na bin sunnarsa, na ƙaunarsa a cikin zuciya, wannan duka akwai shi.
Kuma Allah ya ce kai wannan ɗin, don haka ya zama ibada. Amma jahin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba naka ba ne, ba kuma aikinka ba ne. Don haka ka tsaya a iya matsayinka, ka kuma yi amfani da damarka da abin da kai kai, ko kuma kai amfani da addu'a ta wanda kake jin zai iya yi. Kuma wanda aka ce ya roƙi Allah ya yi addu'a, kar ya ɗauka cewa ya fi kowa. Kai ma da za ka roƙi wani ya maka addu'a, kar ka rataya dukkan sa rai naka zuwa ga wannan mutumin. Ka ɗauka cewa kawai wasila ce. Allah kuma shine mai biyan buƙata. In ya yi addu'ar, in Allah ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama kuma ya ƙi karɓa, ba mai tashi ya yi dole. Sannan kai ma da za ka yi addu'ar, kai wannan addu'ar don amfanin kanka da amfanin ɗan uwanka da ya roƙe ka, ka sa shi addu'a. Domin a duk lokacin da kai addu'a ka ce, ya Allah ka biya ma ɗan uwana wane buƙatarsa ta alkhairi iri kaza, to akwai mala'ika da aka wakilta shi yana tare da kai, zai ce amin, kai ma Allah ya biya maka irin wannan buƙata. Kaga shi ya amfana, kai ma ka amfana. Sannan kuma kar mu bai da babin roƙon addu'a ya zama wani babi na neman kuɗi. A ce duk in za a yi addu'a sai an kawo sadaka, akan me? A ce duk in za a yi addu'a sai an ba da wani abu. Yadda kake aka roƙe ka kai addu'an nan, kai ma kana iya roƙon shi addu'ar. Duka wannan an buɗe ne kawai saboda ba aikin yi, ana zaune zaune gari banza, ba aikin yi, sai a ci ta wannan hanya, ta hanyar ci da addini. Wanda wannan kuma haramtaccen al'amari ne, ya ku ƴan uwa masu albarka. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu riƙa roƙon Allah, muna yin tawassuli da waɗannan nau'uka na tawassuli waɗanda suke shar'antattu, suke da goyon baya na dalilai na ayoyin Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantacciya, domin Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu, ya yaye mana damuwarmu, ya kuma kai mu ga inda muke so mu kai, ya kuma tsare mu daga dukkan abin da muke tsoro, muke gudu, muke fargaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin wa qa'idin wa raqidin wa la tushmit bina a'da'an wala hasidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman 'allamana wa ta'allama minna. Allahumma ahsin ila man ahsana ilayna. Allahumma man aradana wa dinana wa biladana wa amnana bi khairin fa ajri al-khayra ala yadayhi. Wa man aradana wa dinana wa biladana wa amnana bi su'in faj'al da'irata as-sawi alayhi waj'al tadbirahu tadmiran alayhi wa ashghilhu bi nafsihi ya azizu ya qawi ya dhal jalali wal ikram. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد، وتقبل من كل من يساهم في عمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فآمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم رد المخطوفين منا إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم ردهم وفكهم من أيدي الظالمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين الظالمين، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، قتلهم تقتيلا وخذهم أخذا وبيلا، دمرهم تدميرا وتبر ما علوا تتبيرا. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك.
اللهم يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.